Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya, wanda muke gabatar muku daga nan mita 94.7 zangon FM Guarantee Radio, hasken al'umma, tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, da malam yake ilmantar da mu harkar addinin Musulunci tun daga farko har zuwa kuma wannan lokaci da muke ciki. Hakar mukallawa, madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Barka kare Malam Usman. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar mukallahu, to a satin da ya gabata mun tsaya dangane da karatu, wannan wanne ina za mu dora?
To jama'a masu sauraro, kamar yadda aka sani, ina yi mana tuni ne akan abin da ya shafi arkanul Islam, sannan kuma da iman, sannan kuma sai al-ihsan. Wa'annan ababe guda uku dukkansu abu ɗaya ne. Idan aka rasa ɗaya, to babu, an ruguza ragowar. Saboda haka illa dai kawai kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, Islam shine matakin farko, iman shine mataki na biyu, al-ihsan shine mataki na uku. To wa'annan matakai duka, su musulmi su ne wa'anda ya kamata a ce su za su bi sawunsu har su zamanto sun samu kafa kafaffa a cikinsu. Ma'ana, mutum shine zai shiga musulunci ya yi ƙoƙari ya samu kafaffar kafa a cikin matsayin Islam, Islamu ɗinsu ya kyau. Daga nan kuma ya zo marhala ta imani, ya haɗa da Islam. Ga Islam ga imani, an yi combine ɗinsu, su ma a samu kafaffiyar kafa a cikin matsayi na iman. Sannan a zo marhala ta ihsan, ita ma a nan a samu kafaffiyar kafa a cikin matsayi na ihsan. To a nan wa'annan ababe da ake magana ba da'awa ba ne, a'a, ababe ne wa'anda ake faɗarsu, ake kuma ƙoƙari a ga an yi su. Abinda ake buƙata a shi sha'anin Islam da sha'anin imanu da sha'anin ihsanu ba magana ba ce da baka kawai, a'a, magana ce da take buƙatar magana da baka da kuma ƙuduri da zuciya da aiki da gaba.
Wayannan gaɓoɓin uku?
A'a, ba gaɓoɓi uku ba. Islam da iman da ihsan ba magana kawai suke buƙata ba. Suna buƙatar wajen da za a yi magana a yi magana, saboda haka akwai magana. Wajen da za a yi ƙuduri a ƙudurci. Sannan wajen da za a yi aiki da gaba a yi aiki da gaba. Saboda haka za ka ce wa'annan gaba ɗayansu ba magana ce kawai ba, saboda ita tsarin magana, idan aka yi magana, aka yi magana, aka ƙara da magana, idan aka sauke tana daidai da magana.
Duk magana ce.
Saboda ba a yi aiki ba. To alhamdulillahi, kamar yadda ya gabata, musulunci yana da waɗanda suka sadaukar da kansu a kansa. Ala ra'asihim sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suke bayyanawa, abin da ya sa ya zama wajibi kowa ya ga girmansu ya darata su, saboda ganin girmansu, karɓan manzan Allah da suka yi lokacin da ya zo, lokacin da karɓarsa take da wahala, lokacin da kafirci yake da ƙarfi, ƙin musulunci yake da ƙarfi, amma kuma suka ce su sun ji sun gani. Wannan shi ya baiwa sahabbai darajar da wani mutum kowaye bai da ita. Saboda haka sahabbai ba a taɓa mutuncinsu. Abu Muhammad, Allah ya kara masa yadda, Sheikh Abu Muhammad a cikin risalarsa yana cewa wal imsaku amma shajara bainahum, da kamewa ga barin abin da ya faru tsakanin sahabbai, wannan bai tauye masu darajarsu ba. Kai dai wa iyaka iya da kanka. A'a, kada ka zo yanzu ka ce za ka shagalta tsakanin sahabi wani da tsakanin sahabi wani, an yi jayayya ko an yi rigima, saboda haka ai kaga sahabi wani ne bai da gaskiya.
Abu Muhammad ya ce wannan ba naka ba ne.
Ba aikin mutum.
Ba aikin mutum ba ne. Abinda annabi ya ban mana, abin da Allah ya ban mana, gwargwadon yadda suka yi aiki da shi, kai ma gwargwadon yadda ake son kai aiki da shi kenan. Abinda ya faru tsakaninsu ba matsalar ka bace. Saboda haka ya ce wal imsaku amma shajar bainahum, da kame baki ga barin abin da ya gudana tsakaninsu. Wannan ita ce hanya mai billewa. Bayan sahabban manzon Allah akwai tabi'ai. Su ma tabi'ai, abin da ya sa darata su da ganin girman su yake da daraja, saboda mutane ne waɗanda suka yi wa addinin Allah hidima, suka ɗabbaƙa shi gwargwadon yadda za su iya, har ma suka taimaka yadda wasunsu za su karɓi addinin. Magana haka take tafiya, haka take tafiya har zuwa yau ɗin nan.
Wato su ne ɗaliban sahabbai kenan.
Su ne ɗaliban sahabbai. Saboda haka haka magana take tafiya har zuwa yau ɗin nan. To idan baka manta, Malam Usman, na yi mana bayani mako darasin da ya gabata. Ina cikin yin bayani ne lokaci ya ƙure. A gurguje aka yi bayanin, sai na ga ya kamata to a yi tishi akan wannan baiti na Shehu Ibrahim da yake bayani akan bambancin tarbiyyarsa da mutanensa a ko'ina suke a duniya. Yake cewa falam ara fi sharqil biladi wa gharbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhihi. Yace kowa ya sani ni mai zagaye duniya ne. Shehu Ibrahim ya zagaye duniya tun daga Senegal har sai da ya je China. Saboda kira zuwa ga addinin Allah. Babu inda Shehu Ibrahim bai zaga ba. Europe, ya shiga Europe sosai. Amma dai da'awa inda tafi ƙarfi, da'awar Shehu Ibrahim inda ya samu ta yi ƙarfi a lokacinsa, ta yi ƙarfi a Afirka, ta yi ƙarfi a Asiya. Amerika kuwa bayan rasuwarsa kaɗan, ginin da ya yi, bishiyar da ya dasa, ita ce ta kai musulunci a Amerika. Shine Imam Sheikh Shehu Hassan Cisse. Wannan kila idan bayani ya zo zan yi bayani akan yadda aka yi ya zama dashen Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yake cewa falam arafi sharqil bilad wa garbiha, sharqul bilad, gabacin duniya da yammacin duniya, to na zaga. Falam ara naziran li ahbabi, banga wani kini, ma'ana wani tsara wanda za ka iya daidaita shi da sahabbaina. Fafihi falakhihi. Wannan maganar ba wai da baka kawai na faɗe ta ba, a'a, ka bincika kai mai sauraro. A ina kake? A Kano kake ko a Sokoto kake ko a Katsina kake ko a Lagos kake ko a Port Harcourt kake ko a Ingila kake ko a duk inda kake a duniya, fafihi falakhihi, ka bincika. Kaga wannan baitin yana nuna mana Shehu Ibrahim yana da usulubi na kira zuwa ga Allah, usulubi wanda yake wato usulubi na gama gari, usulubi wanda ya dace da ainihin wato muradin Allah da muradin manzan Allah. Saboda ka san shi kira zuwa ga Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Al hikma nan kowa da rabansa a cikin abin da Allah ya bashi, wani ya fi wani. Al mau'izatil hasana, kyakkyawan wa'azin, shi ma Allah ya ba mutane rabo daban-daban a ciki. To da wannan ake yi. Wannan ita ce hanyar da idan Allah ya baka rabo mai yawa a ciki kake samun nasara mai yawa a cikin da'awarka.
Amalan sai an tausasa harshe ake kira kina.
Ya ai shi ba magana tausasa harshe ba ne. Ai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan inda tausasa harshe yake buƙatar a tausasa, inda mu'amala take buƙatar a yi, inda ai abubuwa ne da suka shafi shi da'iya din mai kira zuwa ga Allah din ake buƙatar yayi amfani da hikima da basira da kuma ainihin wato baya da ya ɗauki mutane zuwa ga hanyar da za su sadu da yardar Allah da manzansa. Wannan shine abin da ake nufi da wannan. Shehu Ibrahim ya ce falam arafi sharqil bilad wa gharbiha naziran li ahbabi. A ranar idan baka manta ba, Mal Usman, na yi bayanin cewa abu na farko almajiran Shehu Ibrahim hatta na ƙauyen Ƙayau Ba su san rigimar wata ba.
Ganin wata.
Hatta almajirin Shehu Ibrahim na ƙauyen Ƙayau bai san rigimar ganin wata ba. Almajirin Shehu Ibrahim bai san ya zauna da jahilci ba. Almajirin Shehu Ibrahim ko a ina ke, ko ƙauyen ƙauye yake, bai san yayi wasa da ibada ba. Don su ne masu kula da masallatai, su ne masu raya masallatai, su ne masu karantarwa, su ne masu koyan karatu a ko'ina suke. Sannan ko mutane ne waɗanda ba a taɓa samun su da hargitsi ko tashin hankali ba. Uwa uba, babban abin da wannan tafarki yake nuna musu, yake faman su yi ƙoƙari su sami rabo mai yawa a cikinsa, shine gyaruwar zuciya. Gyaruwar zuciya a yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Bi qalbin salim. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim.
Ma'ana?
Zuciya, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani, abin da yake da amfani a wajen Allah, mutum ya zo da zuciya wankakka, zuciya tsabtatatta, zuciya gyararra, zuciya wacce ta nufi Allah da baki ɗayanta. Allah ya ƙara wa Shehu Ibrahim yadda.
Amin.
Wannan magana da ya yi ba ƙaramar magana ba ce. Saboda haka tafarkin da ya ɗora mutanensa a kai, idan aka samu wasu sun yi saɓanin haka, kaga wannan ya nuna ba daga ainihin wato koyarwa Shehu Ibrahim ba ce.
Haka ne.
Tun daga abin da ya faɗa, ya ce duniya gaba ɗaya salo da tsari na koyarwarsa da tarbiyyantarwarsa kala ɗaya ne. Saboda haka duk inda kake so duniya ka shiga, in dai mutanensa ne, to mutane ne na daban waɗanda ga yadda suke. Duk inda almajirin Shehu Ibrahim yake, bai san wasa da abubuwan da na faɗa ba. To amma kuma yanzu wannan zamani an zo wasu sun rabu da Shehu Ibrahim, suna ganin cewa ai su a tasu fahimtar ba za a san Allah ba muddin ana ilimi.
To fa.
Saboda haka a ƙona littattafai suke hana a san Allah.
Subhanallah.
To ai kaga wannan ya kamata a yi irin wa'annan bayanan domin tafarkin Shehu Ibrahim ya fito a fili, wanin sama ya fito a fili.
Haka ne. Gaskiya ta fito.
Yawwa, saboda me? Allah tabaraka ta'ala yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah.
Ma'ana?
Ka sani, ma'ana kaga sanin Allah sai an sane shi, sai ka bi ka koyi yadda ake sanin Allah, kana ka san shi. Domin me? Arrahmanu fas'al bihi khabira. In kana son ka san Allah, ka zama kana tare da wanda yake ƙwararre ne a wajen sanin Allah. Ala ayi halin, a ran nan abin da na faɗa, na ce munan Kano zan ba da misali da waɗanda za ka iya cewa misali ne kawai na me, na waɗanda za ka iya ba da misali na almajiran Shehu Ibrahim. Waɗannan mutane za ka iya cewa ala sabilil misali akwai Shehu Abdullahi Salga. Shehu Abdullahi Salga ɗaya ne daga cikin almajiran Maulana Shehu Ibrahim. Shehu Abdullahi Salga, idan ka duba za ka ga cewa ɗa ne na Shehu Muhammadu Salga. Wannan bawan Allah za ka iya cewa malikun a yammacin Afirka ne, maliku ne na yammacin Afirka. Saboda me? Saboda mafi yawan malaman da ake da su a yau, in ba su yi karatu wajen Shehu Abdullahi Salga ba, wajen Shehu Muhammadu Salga ba, to a almajiransa ne suka karantar da su. Sannan shi Shehu Abdullahi Salga, amma shi Shehu Muhammadu Salga bai haɗu da Shehu Ibrahim ba, amma batijjane ne, batijjane ne. Amma Shehu Abdullahi Salga shi batijjane ne kuma almajirin Shehu Ibrahim ne. Saboda haka in kana son ka ba da misali da almajiran Shehu Ibrahim, sai ka ce to ga Shehu Abdullahi Salgana yana wasa da ilimi, yana wasa da sallah, yana ga sunan dai abubuwa na tamassuki da shari'a. To ka ɗauke shi example. Wanda kuma ya zamanto ba yadda yake ba, sai ka ce to wannan ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ce. Ka ɗauki kusa da shi Shehu Malam Atiku, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Shehu Malam Atiku tun kafin Shehu Ibrahim ya zo, kai waɗannan ma wanda zan faɗa Tun kafin Shehu Ibrahim ya zo, bayan sun yi zurfi a ilimi, to sun yi zurfi a sha'anin Tijjaniya. Kawai ainihin jagoranci na gaba da abin da suke da shi suke buƙata, shine suke jiran Shehu Ibrahim. Ga Shehu Malam Abdullahi Salga, ga Shehu Malam Atiku, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Ga Shehu Malam Tijani Usman, Allah ya kara musu yadda. Ga Shehu Malam Sani Kafanga, Allah ya kara musu yadda. Ga Shehu Mai Hula, Allah ya kara musu yadda. Sannan ga Shehu Malam Mahmudu Dan Goggo, Allah ya jaddada musu rahama. Ga Shehu Uwaisu, Malam Uwaisu Badabo, Allah ya jaddada musu rahama. Ga Shehu Malam Rabi'u. Wa'annan bayan Allah a nan a Kano. To akwai na tara, a Sarki Abdullahi Bayero. Almajirin Shehu Ibrahim ne.
Sarki Alhaji.
Sarki Alhaji almajirin Shehu Ibrahim ne. Allah ya jaddada wa wannan kerariya.
Barde Kerariya.
Barde Kerariya. Allah ya jaddada masa rahama. Shi ya gaya man, ya ce duk lokacin da Sarki Abdullahi Bayero zai fita, da ni yake fita. To yana shiga sai kama jauhara. Daga kunnan, daga bakinsa na haddace jauhara. Daga bakinsa na haddace jauhara.
Sarki Alhaji.
Sarki Alhaji Abdullahi Bayero. To wa'annan riko da shari'a, kula da addu'a, kula da adalci, kaucewa saɓan Allah, neman kyakkyawan lahira, neman kyakkyawan zuri'a. To idan mutum yana ɓangaren mulki, kaga ya kaucewa wannan, sai ka ce to ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ce. Domin yana cikin shi ma me yana cikin almajiran Shehu Ibrahim waɗanda za ka iya cewa fitattu.
Malam, ai, kai ma malam.
Ka daina wannan da Allah. Akwai Shehu Malam Rabi'u. Ina son ƙarin bayani akan Shehu Malam Rabi'u. Shehu Malam Rabi'u ya je har Kaulaha, kuma Shehu Malam Rabi'u ya sadu da Shehu Ibrahim, ya tafi tare da ɗansa. Amma babban abin ban mamakin da ke cikin wato shi Shehu Malam Rabi'u, waye ya san cewa Shehu Malam Rabi'u zai zo ya wa Shehu Ibrahim hidima, zai zo ya wa addinin Musulunci hidima, zai zo ya wa ɗariƙa hidima, zai zo ya yi wa Alƙur'ani hidima fiye da wacce wato ya yi a da?
Gaskiya ne.
Kaga abin na ban mamaki ne, domin sai bayan rasuwar Shehu Malam Rabi'u da shekaru Khalifa Shehu Malam Ishaqa Rabi'u ya tasa. Kuma sai bayan rasuwarsa da shekaru Khalifa Shehu Malam Ishaqa Rabi'u ya zama khalifa, kuma ya taimakawa ɗariƙa ta Tijjaniya, ya taimakawa Musulunci, ya taimaka wajen haɗin kan al'umma. Saboda haka Shehu Malam Rabi'u za ka ce lalle wane ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka a nan kaga kai, bari an gaya maka, wato masu kuɗinmu, masu kuɗinmu ma waɗanda suke tare da Shehu Ibrahim na misali ne. Yanzu kawai misalin kaga shi Khalifa shi Malam Isyaku Rabi'u, ka duba irin yadda yake wa addini, yayi wa addini hidima da dukiyarsa. Akwai wani abin da nikan da yake na samu kusanci da zama da kuma ƙauna ta kudda kud tsakanina da shi.
Kusanta.
Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
In wata rana na zo yana nishaɗi, sai ce, "Liman, yau garin ba kuɗi, akwai ɗan kunci." Har haka yake ya kama hannun sai ce akwai kunci garin. Sai ce, "Haba akar makalla, ai kuɗi dai Allah ba zai hana ka ba. Kuɗi dai, waɗannan kuɗi da za a yi buƙatu da su," na ce, "Allah ba zai hana ka bai." Ce, "Saboda mi, liman?" Na ce, "Halifa, idan ka ga ba ka da kuɗi, ka san misalin?" Sai ce, "To ya misalin sai yake, liman?" Sai ce, "Kamar gari ne yana fayau haske, sai hadari ya harhaɗu, sai ya yi duhu." Na ce, "To daga nan sai mi?" Ya ce, "Sai ruwa." Na ce, "To in ka gama kunci a cikin wato kuɗin samun kuɗinka, to so hadari ne yake haɗuwa na ruwan kuɗi da zai zo maka." Sai dariya ya farin ciki, ce, "To Allah ya sa, liman."
Gaskiya
A nan abin da nake son in faɗa, za ka iya sa Khalifa shi Malam Isyaku Rabi'u misali a cikin me, a cikin masu kuɗi almajiran Shehu Ibrahim.
Wato tudu biyu.
Tudu biyu. Eh, to ai abin da ya sa khalifa, duk abin da za ka faɗa, wato wanda hidimar da yawa addini, ai kaga za ka ce dukiya ta fi ƙarfi a ciki. Ciyar da dukiya A cikin aikin Allah, ai wa Allah aiki da dukiya mai nauyi. To Shehu Ibrahim, Shehu Malam Isyaku Rabiu yayi abin a faɗa. Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Yawwa, domin abin da khalifa ya yi, to alhamdulillah dai ni na rubuta littafi a kansa. Kuma alhamdulillah duk wajibin da ya kamata in sauke nake ganin na sauke, kuma ba wai gamawa aka yi ba. In Allah ya ba da tsawon rai za a ci gaba da ainihin rubutu da izinin Allah. Sannan kuma ya kamata mu ɗauko misalin, kaga akwai mutane irin su Alhaji Ubawaru. Wannan bawan Allah ya yi wa addinin Allah hidima da dukiyarsa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan fa misali ne na masu kuɗi almajiran Shehu Ibrahim, Wanda masu kuɗi almajiran Shehu Ibrahim abin da ya kamata su yi koyi kenan.
Suka taimaka.
Ni almajiri ne, shugaba wane shugaba ne a cikin sha'anin Shehu, ya yayi ga yadda ya nima bara in yi in kamanta. Ni mai sarauta ne, almajirin Shehu Ibrahim, to ga mai sarauta almajirin Shehu da ke gaba da ni, yayi ga yadda ya kamata in kamanta. Sannan ga irin su Alhaji Uba Wuru, Alhaji Uba Ringin. Wa'annan bayan Allah za ka ce sun yi rawar gani, sun yi wa addinin Allah hidima wacce har duniya ta ƙare ba za a manta da su ba. Mu'amala da Allah idan dai har kayi to sai ya yi maka. To a yan uwa, wa'annan da na faɗa, ma'ana malaman nan namu, da wa'annan da na faɗa wajen tajiranmu, da wa'annan da na faɗa wajen ainihin wato sarakai, misali ne kawai. Shehu Ibrahim duk simfin da ka sani na mutane, Allah ya bashi almajirai.
Kowane ɓangare.
Kowane ɓangare yana da almajirai a 'yan siyasa, yana da almajirai a 'yan sanda, yana da almajirai a sojoji, yana da almajirai a CID, yana da almajirai a lauyoyi, yana da almajirai a alkalai, yana da kai duk ɓangaren da ka sani na rayuwa babu irin mutanen da Allah bai ba shi Ibrahim su zama almajiransa ba. To amma abin da nake so mu koma wa wancan baitin, falam ara fi sharqil biladi wa gharbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhihi. Na duba gabas da yamma, na ga mutane kala-kala, amma irin almajirai na to har yanzu ban gani ba. Ya ce wannan magana da na faɗa ba wai faɗa kawai zan yi ka yadda ba, a'a, falakhihi, ka bincika. Ka bincika kawai, ka je wani gari sai ka ce a nuna maka almajiran Shehu Ibrahim, sai a kai ka wajensu. Ka kwantar da hankali, ka ga ya suke kula da sallah, ya suke raya masallaci, ya suke kula da Alkur'ani, ya suke kula da ilimi, ya suke riko da shari'a, ya suke riko da mutuncinsu, ya suke meye alaƙa tsakaninsu da mutanen gari, meye alaƙa su tsakaninsu da hukuma. Wannan duka falakhihi za ka samu akwai bambanci tsakaninsu da wasunsu. Saboda haka a nan na'am.
To, Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mita 94.7 zangon FM Guarantee Radio Hasken Al'umma a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda malam yake ainihin faɗakar da mu wato addinin Musulunci. Shiri ne da wayansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana. Allah ya saka musu da mafificin alkhairin su, amin. Na'am.
Idan ka ɗauki Shehu Malam Tijjani a ɓangaren malamai, za ka ce Allah ya ba mu malami wanda yake mai tarin ilimi da hikima da basira, kuma da ainihin wato gaskiya a cikin tafiyarsa. Ba zan manta ba, shekarun can na baya na sha yi wa gwaba wa 'yan uwa, nake cewa yanzu 'yan uwa, ya za a ce Allah ya ba mu zakakurin malami mai fasaha irin shi Malam Tijjani? Ya yi shekaru da yawa yana tafsiri, wato modal tafsiri, amma har yanzu mun kasa sama masa wata midiya da ko da yaushe in ka buɗa za ka ji shi.
Haka ne.
To saboda haka wannan kaga wannan wani abu ne wanda shekaru fa sama da shekara 30 nake faɗar wannan fa.
Haka ne.
Sama da shekara 30 nake faɗar wannan.
Sosai ma.
Nake mana gori, nake gwaba mana, saboda mi? Saboda muhimmancinsa, muhimmancin Shehu Malam Tijani a wajen area ta musulunci, a wajen area ta ilmantarwa, a wajen area ta kira zuwa ga Allah. Wannan misali ne a cikin me? A cikin almajiran Shehu Ibrahim.
Haka ne.
Ka zo ka ɗauki Shehu Malam Sani Kafanga, Shehu Man Sani Kafanga mutum ne wanda Allah ya bashi wato ilimi mai yawa, kuma ya bashi dama ta rubutu. Yawwa, ya bashi dama ta rubutu, ya yi rubuce-rubuce da yawa na littattafai. Sannan kuma ya karantar da mutane da yawa, mutane da yawa sun zo malamai a hannunsa. Misali Shehu Mai Hula. Shehu Mai Hula ɗaya bayan ɗaya, da wahala ka samu wanda yake ya yi wa ilimi, karantar da mutane wato hidima a wannan ariyar a Kano wanda ya wuce shi. Domin Shehu Usman Alkalansawi, in ka binciki almajiransa ka ji, duk wanda ka jinjina za ka ji malam ne, ya san ilimin. To wa'annan fa su ne misali na almajiran Shehu Ibrahim. Kuma yanzu ka je gidan Shehu Mai Hula ka ce ba za ka yi sallah ba, ka je ka ce ba za ka yi azumi ba, ka zauna ka ce za ka kawo wasanni a ce a saurare ka. To wannan fa su ne misali. Idan kana son misalin almajiran Shehu Ibrahim a Kano, su za ka kalla, ba wasu su za ka kalla ba. Sannan idan ka ɗauki Shehu Malam Mahmud Dangwago, shi ma wane ne a wajen Alkur'ani, wane ne a wajen koyarwa, wane ne a wajen wato tamassuki da wannan ɗariƙa ta sufaye. Allah ya jaddada musu rahama. Ga Shehu Malam Oisu Madabo, shi ma irin yadda ya yi hidima ta koyarwa, irin yadda ya yi hidima ainihin ta ilmantar da jama'a, irin yadda aka yi hidima ta ɗaukar nauyin jama'a. Wannan kaga abubuwa ne waɗanda za ka ce kamar wannan baiti na Shehu Ibrahim, fafihi falakhihi, ka bincika, babu shakka Shehu Ibrahim ya yi magana a nan wacce ya ba mutane a sayiman waɗanda suka san shi da waɗanda ma ba su san shi ba, waɗanda suka san shi da waɗanda ba su san shi ba. Domin in baka san almajiran Shehu Ibrahim, kana son ka sani, je garin da ba naku ba.
Dama ya ce a bincika.
Ka ce ina son a kai ni wajen almajiran Shehu Ibrahim, ka je ka zuba ido, kai zama da su, ka ga sharholi yadda wasu suke yi, suke ce almajiran Shehu Ibrahim ne, su ba haka suke yi. Model na almajiran Shehu Ibrahim. Domin misali, Malam Usman, a nan yanzu, a nan Kano, Kano shi yasa ake cewa da ita ce asima ta faida. Idan za ka yi lissafin almajiran Shehu manya-manya, suna da yawa, amma wa'annan su ne awwalul wahala, farko su suka je suka sadu da Shehu Ibrahim. To wannan shine ya ba su kima, shine ya ba su miza, da kuma cewa a lokacin mutane sun nuna ba su san Shehu Ibrahim ba, ba za su karɓi Shehu Ibrahim ba, amma su suka karɓa. Har yau karɓar Shehu Ibrahim ta zamanto wato in ka zo shikenan, in ma baka zo ba tafiya ta riga ta tafi. Dan ma kamar ba za a ce ɗariƙar Tijaniya in ka zo za ka shiga a ce ta cika ba, da sai a ce ta cika.
Babu waje.
Babu waje, ta cika. To amma ba za a faɗi haka ba.
Tunda Addini.
Saboda me? Saboda abin Allah ya bashi karɓuwa. To domin me? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuma wannan wata aiki ne na fadala, ambatan Allah ne. Tijaniya ba wani kabilanci ba ne ko wani ainihin wato da'ifiya ko jahawiyya. A'a, harka ce wacce take ta ambatan Allah, mu taru mu ambaci Allah. Kuma wani abun ban sha'awa da Shehu Ibrahim ya yi, duk da yake dai wannan baitin da na fi son haɗa shi da baitin da na faɗa na ko da yake shi wannan makon da ya wuce na faɗe shi. Ana wa ahbabi rijalun salimun yahshuruna fi zumrat ibn salimin, fi zumrat ibn salimin. Ana ni wa ahbabi da masoyina, rijalun salim, mu mutane ne masu mutunci. Ina fata maganar ta fito. Ni da mutane na mutane ne masu mutunci. Da harkar rashin mutunci ba za ka gan mu a ciki ba, kuma ba za mu yi ta ba. Da harka da za ta jawo rashin zaman lafiya ba za mu yi ta ba. Da abin da zai zamanto ba na zaman lafiya ba ne, to ba za ka ga mun yi shi ba. Saboda haka ni da mutane na rijalun salimun, mutane ne masu zaman lafiya.
Ba masu husuma ba.
Ba masu husuma ba, ba masu rigima ba. Ya hashuruna, Allah ya tayar da mu fi zumra tabni salimin, a cikin jagoranci na Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
To Malam Usman, Shehu Ibrahim ba abin da ya faɗa ba kenan kawai. Kamar yadda na faɗa, wa'annan shehanai da sauran shehanai duk inda suke, Abinda ake buƙata ga muridi. Na farko dai, kai ka san darasin nan da muka taho da shi, musulunci abin da yake nunawa, yana nuna duk inda musulmi yake ya kamata ya zamanto akwai mai cooperation, haɗin kai tsakaninsa da wa dan uwansa musulmi.
Na'am.
Ai haka an yi wannan karatun.
Sosai ma kuwa.
Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Subhanallah.
Kafirai, musulmai, ina sanar da ku, kafirai yan uwansu suna son yan uwansu.
Sashin suna.
Yan uwansu suna son yan uwansu. To kafiri ba dan uwan kafiri ba ne?
Haka ne. A ko ina ma yake.
Yau wato yan uwansu suna son yan uwansu, ko kuma shashan yana son shashan.
Yana taimakawa.
Dan ita ce daidaitacciyar Hausa. Ya ce illa taf'alu, idan ku musulmi ba ku yi haka ba, ba ku zama kuna son yan uwanku ba. In dai mutum musulmi ne ka ji kana son sa ba, to akwai matsala. In za ka ware wasu musulmi ka ce ba ka yi da su, ko ka ware wasu musulmai ka ce ba musulmi ba ne, ko ka ware wasu musulmai ka ce ba ka son su, Allah ce to akwai matsala.
To fa.
Ta kun fitnatun fil ardi, za a samu fitina bisa bayan ƙasa. Ba a samu ba?
A sosai ma ga tana.
Wa fasadun kabir, za a samu babbar ɓanna bisa bayan ƙasa.
Subhanallah.
Me ba a gani ba? Duk wannan rashin wannan abin shi ya jawo.
Rashin son juna.
Rashin son juna, rashin ƙaunar juna, wariya, waye waye waye. To a nan Maulana Shehu Ibrahim, wannan kuma wani tsari ne na Tijjaniya, saboda ya nuna Tijjaniya ba wani abu ba ne daban wajen musulunci. Duk abin da ya yi against ɗin musulunci, ba ruwan Tijjaniya da shi, ba za ta yi shi ba. Duk abin da ya sha ya kauce wa musulunci, to Tijjaniya ba za ka same ta a ciki ba. To kuma duk abin da ka je ta faɗa, wannan abin yana cikin Ƙur'ani da hadisi, sai dai in baka sani ba. Yanzu ai yanzu na gama maganar wannan ko? To ba za ka san abin da Shehu Ibrahim yake cewa.
Na'am, to.
Ku yan ɗariƙa gaba ɗayan ku da ku nake magana. In ka karɓi ɗariƙa, ya so mu magana ne da nasihatun minni ila ikhwani, ya ce nasiha ce wannan daga wajena zuwa ga 'yan uwana musulmi. Faltumsiku tariqatat Tijani, ku karɓi ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙan nan fa ɗariƙa mahdal fadl ko ɗariƙu mahdal fadli ko ɗariƙa mahdal fadli war ridwani, ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta tsantsar mahdal fadli, tsantsar fadala, war ridwani, da yardar Ubangiji. Ussisa, an gina ta ne bis sunnati, da hadisan manzan Allah, wal furqani, da alqur'ani.
Daga hadisai da alkur'ani aka
To ta sha bamban kenan da akwai wani abu da za a ce wajen musulunci?
A ciki aka samu.
To yake cewa har inda yake cewa baitin da nake so in kawo, mu'azziman li ahlihi jami'an la siyamal khasatu kun muti'an. Wannan umarni ne, wannan tsari ne, wannan wani bayani ne gama gari ga dukkan ɗan Tijjaniya. Mu'azziman li ahlihi jami'an, duk ɗan Tijjaniya ka rinka girmama shi, saboda me? Ko ba komai yana da matsayi na musulmi ne shi, mumini ne shi, sannan kuma muhsini ne shi.
Haka ne.
Ma'ana ɗan uwanka ne a cikin ambatan Allah, ɗan uwanka ne a cikin wannan ziri na Tijjaniya. Mu'azziman li ahlihi jami'an. Dan Allah wannan akwai abu mai kyau wanda ya kai wannan?
A ina.
Yanzu 'yan Tijjaniyar da ke Najeriya nan, aƙalla ka basu mutum miliyan 65. Aƙalla kenan a cikin mutum miliyan metan da muke da shi.
Haka ne.
Balantana ya fi haka.
Gaskiya.
To a ce wannan umarnin shi ake basu, mu'azziman li'alihi jami'an, duk inda ɗan Tijjaniya yake ka ga girman shi, ka ga mutuncin shi. Lasiyamal khasatu, balantana a ce wannan babban mutum ne. Kun muti'an, to ka zama tsakanin ka da shi tosa. Kun muti'an, ka zama to mai biyayya gare shi. Ma'ana ba za ka ce abin da Shehu Ibrahim yake nufi a nan, ba za ka ce wane ai ba shi ya ban ɗariƙa ba, ina ruwana da shi. Wannan ba daidai ba ne.
Ba abu wancan magana
Ba abu wancan magana ba. Wane ba shi ya tarbiya ta ba, to ba abu wancan magana ba. In dai khasatu ne, babban mutum ne a cikin ɗariƙa, ka bi shi kawai, ka girmama shi. Wannan Nake ganin mutumin da ya san tsarin rayuwa, idan ya ji wannan kuma aka aikata wannan, za a samu kyakkyawar rayuwa da daɗin rayuwa wacce take da danko na 'yan uwantaka da ƙaunar juna.
Haka ne.
Ita kuma 'yan uwantaka da ƙaunar juna idan akwai ta a cikin jama'a, tana haifar da alkhairai ne.
Na'am.
Wannan shine abin da ai shi yasa kullum musulunci baya son musulmai su farraka.
Na'am.
Domin da an samu farraka, to wannan farrakar ita ce aiki, ba musulunci ba.
Wato malam,
Baya za a dinga ci, ba gaba za a rinka ci ba.
Wato malam, shi sa ko a sallah ma ake son jam'i yana da falala, dan a samu haɗakar lada na jam'in shi ma kansa.
Wal shi jam'i wannan magana ce ta ƙarin lada.
Na'am.
Abu na farko kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka faɗa ɗin, akwai magana ta cooperation, haɗin kai.
Na'am. Wani ya ga wani.
Domin misali, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, idan mutum yana zuwa sallah, kaga idan ba a gan shi ba za a ce wane lafiya?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Idan aka bincika aka ji bai da lafiya, za a je a duba shi. In tafiya ya, in ya dawo aka ce wani lafiya, kwana biyu ba maganin, wallahi ai tafiya ne, ai tafiya ce ta gaggawa.
Na'am.
Yana cikin jin daɗi, su ma suna cikin jin daɗi.
Saboda ya san an damu da
An samu me? An samu ƙarin danƙon yan uwantaka.
Na'am.
Wannan akwai wannan a cikin zuwa sallah. Akwai wannan a cikin zuwa sallah.
Na'am.
To akwai kuma ƙarin lada a cikinta. Amma wannan ana magana a cikin mu'amala ta yau da kullun ne.
Na'am.
Mutane su kiyaye a cikin mu'amala ta yau da kullun, a kula da danƙon zumunci na 'yan uwantaka da soyayya, saboda idan aka samu wannan babu abin da zai haifu sai alkhairi. Amma misali za ka zo masallaci, masallaci zai haɗa mu, amma ko kallon ka bana sanyi, wace aka yi?
A ina?
Eh?
Ba abin da aka yi.
To ka gani, shi yasa mu za ka zo masallaci, zan zo masallaci, inda na tsaya nan na tsaya, ba na shiri da kai baka, to wace aka yi? Kaga ba a yi abin da ake so ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan, Malam Usman, to kuma banda wannan, Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yana cewa, Allah gashi na samu dama a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zan shiga, na shiga cikin masu kira zuwa ga addininka da izininka.
Na'am. Amin.
To Allah ina roƙonka abokanai, dan mutum ba zai tafi ba sai da abokanai, sai da abokanan tafiya.
Haka ne. Haka ne.
To Allah waɗanda za ka bani, ga waɗanda nake roƙo, kai ka sai yanzu dai ga mutane yanzu ni ne kawai, to amma kuma mutanen ga waɗanda nake so ka bani, Allah su nake so ka bani, Allah bani su. Khairli ya sahaban fudalan wa khairli min kulli shay'in khairahu wa kulli. Yace Allah ka zaɓa man sahabbai mutanen kirki, fudalan mutane waɗanda suke masu mutunci. Ka ji wannan magana.
Haka ne.
Abokanan da za su tafi tare da Shehu Ibrahim almajirai ne, sahabbai ne, muƙaddamai ne, suwaye. Ya yi addu'a fa Allah ya zaɓa masa mutanen kirki masu mutunci.
Na'am.
Ya ce Allah ba wannan ba, min kulli shay'in, kowane abu, duk abin da za ka bani Allah, ka bani khairahu wanda ya fi, wa kulli, kuma ka zama gatana.
Ya miƙa Allah.
Ya miƙa wa Allah komai nasa, ya miƙa wa Allah komai nasa. To saboda haka Malam Usman, wa'annan bayanai ne nake ganin suna cikin abubuwan da suka rage mana a makon da ya gabata, wanda sai na ga ya kamata in gabatar da su saboda ya zamanto an shike bayanin.
Na'am. Na'am. Na'am, matashiya ba.
Matashiya. To a yau sai mu shiga darasinmu na yau kenan.
To, masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, kuna tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu wato dangane da addinin Musulunci a wannan nahiya tamu. Akaramukallahu, bismillah.
A yau Malam Usman, abin da nake so bisa ga wannan tafiya ta wannan maudu'i namu na arkanul Islam, al'iman, al-ihsan.
Na'am.
Domin wa'annan kamar yadda na faɗa abu ɗaya ne, amma kuma aka raba shi uku. Saboda haka in dai za a tafi da shi, to sai idan an haɗa su, sai idan an haɗa su.
Na'am.
Yawwa, sai idan an haɗa su. Amma a ce ga ɗaya Shi kadai ne, babu ɗaya. To wannan babu wannan. Abin da ya sa anan, Malam Usman, nake son wannan bayanin shine, za ka ga mutanen da suke, na faɗa ai in ba a manta ba, cewa tasawufu an samo shi ne daga hadisin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anta Wa qala mal ihsan, qala anta abudallaha ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Daga nan aka samu tasawufu. Daga tasawufu aka samu ɗariƙun sufaye. Ai wannan karatun an yi shi ko?
Na'am, haka ne.
To, a sufaye ɗin nan akwai waɗanda suke ganin su ba sai sun yi sallah ba.
Subhanallah.
Yawwa, Malam Usman, karatun ya shiga. Ba sai sun yi sallah ba, sai sun yi, saboda mi? Saboda wani abu da ake cewa sarmandauna.
Santsin nan kenan, mala.
To, Hausa ta shiga kenan.
Na riƙe wannan kalma.
Ya ka riƙe ta ko? Sarmandauna ko kuma santsi ko kuma talalabiya ta kwashe su, ta rangada su da ƙasa.
To fa.
Wajen me? Wajen fahimtar wannan ayar, fa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai yaƙini ya zo maka. Ma'ana in ka samu yaƙini, to shi kenan, babu maganar ka ci gaba da bauta wa Ubangijinka.
Oh, shikenan kawai mutum ya zama ya kai matuƙa kenan shi.
Yawwa, shi kenan, shi ya kai matuƙa. To wannan fahimta, Shehu Ibrahim, wato a Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda,
Amin.
shi za ka iya cewa wani sufi ne, amma kuma na musamman.
Special.
Yawwa, Shehu Ibrahim sufi ne amma na musamman. Shehu Ibrahim masoyin manzan Allah ne amma na musamman. Ka san me yasa? Ai idan baka manta ba, lokacin da nake mana bayanin cewa da Shehu Ibrahim ya gama ganin cewa manzan Allah ba sadalu yayi ba, ba sai ya kama yin kabalu ba?
Haka ne.
Tun daga Masar haka je Senegal, Afirka ta Yamma gaba ɗaya sadalu ake.
Haka ne, lokacin da almajirin Saudiya ba.
Shi ne Shi ne ya ainihin wato raya sunna ta kabalu a duk yammacin Afirka. To wannan masoyi ne na manzan Allah na musamman. Saboda me? Saboda ya ce ni manzan Allah da abin da ya yi shi zan yi, da shi zan yi koyi, muddin ba hususiyar Annabi bace ko mu'jizarsa. In dai ba hususiya bace ko mu'jiza, to ni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan yi koyi, ba da waninsa ba, kowaye. Saboda haka da yayi raf'ul malam, sai mutane masu surutu yana tun ma bai raf'ul malam ba, da yake yi wa mutane bayani akan qabdu, a dinga ita ce sallar da Annabi ya kama qabdu. To mutane ba za ka raba mutane da tsogume ko surutu ba. Wasu suka zo waɗanda za su iya zuwa su yi masa magana: to kai Shehu Ibrahim, ka zo kana cewa wai kai qabdu ka fito da wani sallar kabaru kama ƙirji, to ai babanka ita yake.
To fa.
An san babansa shine mahaifinsa, shine malaminsa, shine shehinsa.
Shehu Abdullahi.
Shehu Abdullahi. Sai ya ce to ai ba a aiko babana wajena ba a matsayin jakadan Allah. Manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko a wajena da sauran jama'a a matsayin jakadan Allah. Saboda haka ni ba zan yi koyi da babana ba, da manzan Allah zan yi koyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ita ce manzan Allah ya yi ko bai yi ba?
Yayi.
Ya yi. To ya ce to ni da manzan Allah nake koyi. Saboda haka ya ce kuma na kawo, ai yake kawo cewa shi hadisan manzan Allah su ne daga nan yake samun alkhairi. Ka tuna da karatun ai?
Ai wanda har kake cewa shi ba shi da ubangida ma sai manzan Allah.
To saboda haka kaga a nan Mal Usman, abin da nake son in faɗa, a wajen san manzan Allah, Shehu Ibrahim mutum ne na musamman, masoyi ne, a cikin masoyan ma shi na musamman ne. To a cikin sufaye na musamman ne. Ka san me yasa? Ga abin da ya faɗa a cikin tafsirinsa. Wannan shine tafsirinsa, Riyadu Tafsir, Riyadu Tafsir, juz'i na 3, shafi na 269, wanda yake da shi ya iya zuwa ya duba. Abin da Shehu Ibrahim yake cewa: wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Fassara wannan aya kenan.
Wannan ayar, ka bauta wa Ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqin, har yaqini ya zai ki maka. Sai ya ce al-mautu.
Na'am.
Al-yaqin kai tsaye ya fassara al-yaqin, ya ce al-mautu, ya ce ita ce mutuwa. Hatta ya'tiyaka al-yaqin ma'ana sai idan mutuwar ka ta zo. Ka ci gaba da sallah, ka ci gaba da azumi, ka ci gaba da zikiri, ka ci gaba da sada zumunta, ka ci gaba da karatun Qur'ani, ka ci gaba da ziyarar bayin Allah, ka ci gaba da neman halaliyarka, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har sai ran da ka ji baka da rai.
Shine yaqin.
Shine yaqin. Ka gane ko? Yace al-yaqinu huna al-maut. Yace yaqini a nan shine al-maut, mutuwa. Laisa kama yaqulu ba'd sufiyati. Yace ba kamar yadda wasu sufaye suke faɗa ba. Kaga nan yayi suka akan abin da wasu sufaye suke faɗa. Baya cikin abin da wasu sufaye suke faɗa. Kuma yana tsawatarwa akan abi sawun abin da wasu sufaye suka faɗa. Allazina la qadama lahum fi shari'ati, waɗanda ba su da kafa, ba su da kafuwa a cikin shari'a. Ba su da kafuwa a cikin shari'a.
Tunda ba wani
Ba ilimi, shine ma'anarsa, babu ilimi, babu kafuwa a cikin shari'a, ba su fahimci shari'a ba. Annal insana, wai cewa mutum ya abudu rabbahu, zai bauta ubangijinsa, hatta ya ji da yaqina, har sai ya samu yaqinin Allah yake bautawa. To in ya kai nan, wa yatrukul ibadati, sai ya bar ibada. Kani ko? Annal insana ya abudu rabbahu hatta yajida al-yaqina wa yatruka al-ibadata, sai ya bar ibadar su a wajensu. To kaga a nan, Malam Usman, ashe abun ɓoye ya fito fili.
Haka ne, haka ne.
Ashe waɗanda ba sa ibada, ashe sufaye ne, ba almajiran Shehu Ibrahim ba, suka shigo cikin almajiran Shehu Ibrahim.
Kaga karatun nan na baya, malam.
Ya fito.
Ya fito.
Ya fito. Tun da dai ga abin da ya faɗa, idan dai har mutum zai bar ibada dan wannan dan tawili akan wannan ayar, to shi Shehu Ibrahim ba akan haka yake ba. Wanda yake akan haka baya bautawa Allah, to shikenan, dama ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne.
Tun da gashi a cikin littafinsa.
Gashi a cikin littafinsa.
Rafa'ul, sunan littafin?
Wani a'a, Riyadu Tafsir.
Ok, Riyadu Tafsir ne.
Ya ƙulu hatta ya ji dal yaqina wa yatruka al-ibadata, ya bar ibada. Al'ibadatu, ga bayanin Shehu Ibrahim wanda yake son kowa ya ji, kowa ya aiki da shi, kuma kowa ya san akan haka yake tafiya, kuma akan haka yake tarbiyyar almajiransa. Ya ce al'ibadatu la tasqutu abadan, ibada ba ta saraya har abada, illa bil maut, sai dai idan mutum ya mutu.
To kaga fassaran yaqin ya fito ana.
Sai dai idan mutum ya mutu. Al-yaqinu huna, yaqini a nan, al-mautu, mutuwa, laisa al-mushahadatu faqat. A'a, ba wai mushahada ba kawai. Idan mutum ya yi mushahada, mushahada wani matsayi ne na sufaye na sanin Ubangiji, wato na ba da gaskiya da Ubangiji, na yadda da Ubangiji, da samuwar Ubangiji. To wannan mushahada bata isa a ce daga ita shi kenan a bar ibada ba. Wannan ita ce fahimtar Shehu Ibrahim. Saboda haka kaga ashe kenan duk wani mutumin da zai bar ibada saboda cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, to wannan ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne, kuma ba akan fahimtar Shehu Ibrahim yake ba. A'a, idan ma akwai wasu masu wannan fahimtar a cikin sufaye, Shehu Ibrahim bai yadda da fahimtar ba, baya kanta, yana tsawa a kanta. Duk wanda yake tare da shi ya batta, ya kama tasa.
A cikin littafinsa na
Riyadu Tafsir.
Cikin shafi na 290 ko da tara.
Na faɗi shafin. To saboda haka wannan a wannan nake ganin ya kamata mutane mu lura da cewa ashe tasawufin nan yadda ake zatansa ba wani soki burutsu ba ne.
Gaskiya ne.
Ba tasawufin nan ba wani Wato ainihin
Sabon abu.
Ya sunansa, sabon abu ba ne, ko kuma wani tatsuniya, ko wani wasan yara, ko wani harka ta jahilci, ko wani tamore, ko wani abin da mutum, wani abu ne da ake tafiya da shi da ka. Duk ba haka ba ne. Abin da suke faɗa su sufaye, idan mutum zai zama jagora ko zai zama shehi, yana ce, suna cewa wali shaikhi ayatun idza lam takun lahu fama huwa illa fi layalil hawa yasri. Idza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al-bahri وإن كان إلا أنه غير جامع لوصفيهما جمعا على أكمل الأمر، فأقرب أحوال العليل إلى الردى إذا لم يكن منه الطبيب على خبر، وآياته ألا يميل إلى الهوى ودنياه في طي وأخراه في نشر. Abinda malaman sufaye suke faɗa a nan, wali shekhi ayatun, wanda za ka riƙa ya zama a matsayin shehinka a ɗariƙa, to yana da ayatun, alamomi. Idan lam takun lahu, idan wa'annan alamomin wannan wanda kake son ka riƙa shehi bai da su, fama huwa, shi wannan shehin naka bai zamanto ba illa fi layalil hawa yasri, kawai tafiya yake a cikin wato duhun dare na jahilci, na son zuciya kawai. Idan lam yakun ilmun ladaihi bi zahirin, idan ya zama ba da ilimi na zahiri, ma'ana bai san shari'a ba, wala batinin, bai san mantuki ba, bai san mafuhumi ba, bai san mantuki ba, bai san mafuhumi ba, shine zahiri da baɗini, mantuki da mafuhumi, bai san su ba. Fadrib bihi lujajal bahari, maganar tasa da shi ɗin nan, tattara shi ka watsa shi kogi kawai.
Kawai.
Abun banza ne.
Ta shiriri ta.
Ba wani kayan kirki ba ne.
Tafa.
Wa in kana illa annahu ghairu jami'in li wasfayhima, idan ya zamanto bai ba yadda wa'annan ababan, ba yadda sanin mantuki, ba yadda sanin mafhumi, ma'ana ba yadda ilimi. Ka gane ko? Baya aiki da ilimi, domin wasu lokatai, saboda shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi. Ilimi kawai ba zai zama shine adireshi ba, a'a, sai da aiki da ilimin. Domin Allah ya gaya mana cewa ka bani labari mana wanda ya riƙi son zuciyarsa shine Allah, shine ubangijinsa. Wa adallahu Allahu ala ilmin, da ilmin da komai, Allah ya durmiya shi a halaka.
Subhanallah.
To kaga a nan sai a ce ba ilimi kawai za a ce ba, a'a, ilimi da kuma me aiki da ilimi, ilimi da aiki da ilimi. Yawwa.
Ana ga kuma lokaci.
Da sabawa ainihin zuciya. Ta yi Malam Usman, yanzu aka soma.
Akaram kallahu.
To.
Karam kallahu.
To.
Minti 1 muke da jiwala.
To shikenan. A fa aqrabu ahwal al-alil ila ar-rada idha lam yakun minhu at-tabib ala khubri. Yace fa aqrabu ahwal al-alili, zan baka wani misali mai sauraro. Mara lafiya, mafi kusan inda zai fada, abinda zai same shi, ilar rada, zai halaka ne, halaka zai yi. Idan lam yakun minhu tabibu ala khubri, idan likitan da yake treating ɗinsa ba ya da ilimin lafiya, to ya kusa ya shiga halaka fiye da ya samu lafiya.
Tashin hankali.
Magana ta shiga kenan.
Ta amana ai
To saboda haka wato mutum ya ce na riƙi wane shine shehi na, akwai buƙatar ka jinjina.
Gaskiya ne.
A yanzu misali, mutumin da ya riƙi Shehu Malam Tijani shehi, yana da matsala?
In dai yayi
In dai yayi aiki da abin da Shehu Malam Tijani ya faɗa, baya da matsala har a lahira.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Baraka ji Malam Usman. Shehu Malam Tijani, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Zakirai suna zikiri, yana kan bene suka canja kari, sai ya sauko ya ce, "Kai kai, ku koma karin da kuke, shi za ku dinga yi."
To kaga akwai wanda yake kula da su, ba haka kawai ake bar.
A'a, ba wani, shi ne yake kula. Kana da almajirai, kai ne za ka kula da almajiranka. Ya za a ce kuma mai zazzaɓi daban, mai shan Panadol daban?
Akwai matsala.
Shi da yake almajirai ne nasa, yana suna ana zikiri a ƙasa, sai ya me suka canja karin zikiri, sai ya sauko ya ce da su, "A'a, karin da za ku rinka yi."
A dawo inda ake.
To saboda haka wannan ina so in nuna maka tsantseni ne irin nasu, cewa da za a tafi matafiyarsu da abubuwa ba su lalace ba. To amma yanzu ya za ka ce an kan kirkiro abubuwa a cikin shi kansa zikirin, dukan ƙirji,
To fa.
Rawa, an kirkiro 'yan mata suna dukan ƙirji, suna rawa.
Subhanallah.
Wa'annan ababai ba su dace da fiƙihu ɗariƙi ba, ba su dace da shari'a ba. Saboda haka shehananmu a ɗariƙanmu, shehinmu, addininmu bai yarda da wa'annan ababen ba.
Mala, ana ta ƙoƙari yanzu gashi ana ta faɗakar da
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka kullum nake gaya wa zakirai, nake cewa zakirai, wannan abin da kuke na dukan ƙirji baya cikin fiƙihu ɗariƙi. Abin da aka sani a fiƙihu ɗariƙi shine tamayuli, rangaji. Ai da an ga zakiran, ai ba yau ba ne kawai aka taɓa yin zakirai. A auna zakirai na da da na yanzu a gani. Zikiri na da ɗaya ne, amma ina magana akan zakiran. Saboda haka tamayuli shi aka sani, amma ba dukan ƙirji ba. Amma na faɗa na ce samartaka ce. Na ce Allah ya kai mu ku tsufa zakirai, mu ga idan dukan ƙirjin zai yiwu. To tunda ko samartaka ce, ashe kaga samartaka ce ta kawo abin. To samartaka za ta kirkiro wani abu ta sa a cikin ɗariƙa kuma ya zama ya zauna?
A ina.
Sai abin da fiqhu ɗariƙa ake da shi. Shi ko fiqhu ɗariƙa ɗin nan, duk abin da kaga an faɗa to yana cikin kitabu da sunna.
Alkur'ani da hadisi.
Tana cikin Alkur'ani da hadisi. To wa'annan abin da yasa ake faɗar wa'annan, ita matsala kankanuwa tana kankanuwa ake gyaranta. Yanzu kamar misalin da na faɗa na Shehu Malam Tijjani ɗazun, yana kan bene aka canja karin zikiri, ya sauko ya ce a koma a na da. Ba an tafi daidai ba? Yanzu ba gashi ba har yau ana faɗa?
Haka ne.
Eh, har yau ana faɗa. Kuma abin da ke ma'auninsa, Shehu Ibrahim karin zikiri ɗaya yake yi. To dan me mu za mu fito kuma yanzu abin ma bayan karin zikirin ana dukan ƙirji, ana wasu abubuwa? To yanzu an zamanto zikirin ma ba zai jiyu ba sai ya sha kalangu, ya sha music.
Subhanallah.
Kana a ce shi ne zikiri, ka aji zikiri.
Ai, Lokaci ya riga ya ci, a shiri na gaba sai mu fara daga magana ma kan zikirin shi kaɗai
Eh? To Malam Usman to shi ke Malam Usman shi. To jama'a, da Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Lokacin ya ƙure.
Gaskiya ka. To masu sauraro, tilas a nan za mu tsaya duba ga lokaci ya riga ya ci mana. A madadin shi kan shi malam, wato Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, sai kuma mashirin shirin Malam Ahmad Tijjani Lawan, ni Uthman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.